Bidiyon mu na yau, insha Allah, zai muku bayani akan wani abu da ake kira YouTube contact, wanda wannan abu yana da matukar muhimmanci, kuma ya kamata a ce ka san ko kuma in ce ka yi amfani da shi ko kuma in ce ka seta shi a channel ɗinka, domin abu ne wanda yake da matukar muhimmancin da ya kamata a ce kowa ya san shi, kowa ya iya amfani da shi, kuma kowa ya iya saka shi a channel ɗinsa. Wanda kaɗan daga cikin amfani ko kuma muhimmancin wannan abu shine, misali, idan kana da channel ko kana da wata babbar channel ko kuma kana da channel wacce kake reno, sai ya zama na cewa ka reni wannan channel ɗin ta kai wani mataki, ka samu mabiya da yawa, ya zama na cewa kana gudanar da wani abu wanda yake burge mutane, har ya zama na mutane suna bibiyar ka sosai da sosai. To akwai waɗanda a cikin mabiyan nan naka, kasancewar kana da mabiya sosai, za su sha'awu su baka talla. Misali, ka ɗauka kana gudanar da channel ɗinka, kana gudanar da ita akan abin da ya shafi tutorial na technologies ko wani abu da ya makamancin haka, sai ya zama na nima na ƙirƙiri irin wannan channel ɗin, ko kuma ina da wasu ayyuka da nake wanda ya shafi kwamfuta ko wani abu ko waya, ko ina da shaguna na sai da wayoyi a wani babban gari. Ya zama na cewa a wannan garin kuma ina da cikakkiyar masaniya akan cewar akwai mabiya na cikin wannan garin wanda suke bibiyar ka. Sai ya zama na cewa ina so na baka talla, ma'ana ka tallata min wannan haja tawa da nake sayarwa a cikin wannan gari, kasancewar mabiyan da suke bibiyar ka akwai mutanen da suke cikin wannan gari da nake ciki. To ina so in baka talla, to kuma sai ya zama na cewa na zo cikin channel ɗinka na ga kana da mabiya sosai, ina so in baka talla. To amma kuma matsalar da take faruwa shine baka saita waɗannan abubuwan da ake kira YouTube contact ba. Saboda haka ko da a ce na zo neman ka ko kuma na zo bincike akan channel ɗinka, ina so na baka talla, babu wata hanya da zan iya bibiyar ka na baka talla, saboda baka saita waɗannan abubuwa da ake kira YouTube contact ba, domin su ne hanyoyin da YouTube suke ba da dama a bibiyi mutum har a je matakin da za a samu contact ɗinsa a bashi talla. To kai kuma kasancewar baka cike waɗannan abubuwa ba, kaga kenan ba ni da halin yi maka magana akan ina so in baka talla, sai dai na yi maka magana a comment, wanda kuma sanin kanku ne cewar comment ba kowanne mai channel ne yake duba comment ba, musamman mai channel ɗin da ya zama na cewa yana da mabiya da yawa. Ko da ya duba comment ɗin, ta yiwu kafin ya zo kan comment ɗin da na yi masa ya zama na cewa ya gaji da duba comment ɗin ko kuma ya gaji da reply na waɗannan comment ɗin da ake masa. Saboda haka ba zai samu damar ganin wannan comment nawa ba. Kaga kenan hakan zai ja maka, ko da a ce channel ɗinka ta girma, mutane suna so su baka tallace tallace, ya zama na cewa ba su da wata hanya da za su baka domin baka cike wannan abubuwa da ake kira YouTube contact ba. Kuma ko da a ce sun maka comment, ba garantin zaka ga wannan comment. To a bisa wannan dalili ne muka yanke shawarar kawo muku wannan bidiyo, ko kuma in ce kawo muku wannan abu, wannan tsari da ake kira YouTube contact, wanda za mu nuna muku yadda za ku je ku cike, ta yadda duk wanda ya zo shi bibiyar ku ko kuma ya zo shi ba ku talla, ko kuma yana so ya tuntuɓe ku saboda yana so ya muku tambaya, ko kuma yana so ya ba ku wani abu da mai muhimmanci, ko kuma ya muku godiya, to ta wannan hanya zai bi ya same ku kuma ya yi muku bayanin da yake so ya yi muku bayani insha Allah. Saboda haka idan kana so ka san wannan abu, to ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu gwada muku yadda za ku saita wannan abu da ake kira YouTube contact, wanda wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a ce ka saita shi a channel ɗinka, domin abu ne wanda zai taimaka maka duk wanda yake neman ka kawai cikin sauƙi zai bi ta wannan YouTube contact ɗin ya same ka, imma ta Facebook ɗinka, ta Instagram ɗinka, ta WhatsApp ɗinka, ko kuma ta cikin Gmail address ɗinka, wanda hatta lambar waya ma duka zaka iya sawa a wannan guri da ake kira YouTube contact. Saboda haka cikin sauƙi ba tare da bata lokaci ba, yadda zaka fara wannan abu shine da fara zaka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar yadda muka saba. Bayan ka shigo cikin manhajar Chrome ɗinka, zaka shiga cikin YouTube Studio ɗinka kamar haka. Bayan YouTube Studio ɗinka ya buɗe kamar yadda kake gani, to zaka yi clicking a gurin wannan ɗan circle ɗin wanda a nan Gmail address ɗinka yake. Amma ka tabbata Gmail address ɗinka da yake cikin wannan guri shine Gmail ɗin channel ɗinka da kake so ka saita wannan abu, wato YouTube contact, inda bayan ka yi clicking zai watso maka wannan alamar kamar yadda kake gani. Wannan jadawali zai bayyana kamar yadda kake gani. Bayan ya bayyana, ga wani guri da aka rubuta YouTube Studio, kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, daga nan gefe kamar yadda kake gani ga wannan jerin na wannan jadawalin kamar yadda kake gani, wanda daga kasan wannan jadawalin kamar yadda kake gani ga wannan alamar filter din, kawai sai kai clicking a kanta inda za ta watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ya buɗe maka, daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta layout, branding da kuma basic info. To cikin sauƙi kawai abin da zaka yi ne zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta basic info, inda kamar yadda kake gani zaka ga fuskar ta sauya kamar haka. To bayan ta buɗe maka wannan fuskar, ita ce fuskar da za Zaka cike wannan abu mai suna YouTube contact, wanda idan ka ɗan yi ƙasa ga wani guri inda aka rubuta add link. To wannan gurin da aka rubuta add link guri ne wanda zai baka dama ka kawo link ɗin wasu abubuwa naka. Misali, idan kana da wani website ko kuma kana da Facebook page ko kuma kana da Facebook profile ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma kana da misali Instagram account ko Twitter account ko wani abu da makamancin haka, to duka wannan gurin da aka rubuta add link zai baka damar ka kawo duk wani link da kake da shi, wanda hakan zai matuƙar taimaka maka a duk lokacin da mutum yake neman ka. Kawai idan ya bi wannan link din, misali in ya bi link din Facebook ɗinka, kawai kai tsaye za a kai shi profile na Facebook ɗinka, wanda kaga ta nan kawai zai iya maka magana, ku tattauna abin da yake so ku tattauna da shi. Idan ma talla zai baka ko wani abu makamancin haka, duk ta nan kawai za ku iya yin magana da shi, sabanin a cikin YouTube da kawai sai dai ya yi maka comment. Saboda haka yadda za ka yi shine za ka yi clicking wannan gurin da aka rubuta add link, inda kawai zai baka wata dama kamar haka, wanda wannan dama ba wani abu ba ne face wannan akwatin guda biyu da kake gani an baka. Wanda amfanin waɗannan akwati guda biyu da kake gani, wannan akwatin ta farko ita ce akwatin da zaka saka sunan abin da kake so ka kawo link ɗinsa. Misali, ka ɗauka Instagram shine abin da kake so ka fara kawo link ɗinsa, to kawai a wannan akwatin ta farko zaka rubuta Instagram kamar yadda kake gani kamar haka. Wanda bayan ka rubuta Instagram, a nan gaba kuma, ma'ana wannan akwatin ta gaba, abin da zaka yi shine zaka ɗauko link na wannan Instagram ɗin naka, sai ka zo ka kai clicking ɗinsa. Bayan ka yi clicking, sai ka pasting a ciki kamar yadda kake gani. Bayan ka yi pasting kamar haka, to sai ka iyo ƙasa. Idan kana so ka ƙara saka wani link ɗin, misali kana so ka ɗauko link ɗin Facebook ɗinka, kana so ka saka link na Facebook ɗinka, sai ka iyo ƙasa, sai ka danna wannan gurin da aka daɗa rubuta add link, inda bayan ka danna zai daɗa buɗe maka wasu akwatin guda biyu kamar haka, wanda a cikin akwati ta farko zaka rubuta Facebook kamar yadda kake gani. Bayan ka rubuta, sai ka je ka ɗauko link ɗin Facebook ɗin naka, sai ka zo ka sa shi a wannan akwatin ta gaba. Bayan ka saka link ɗin, idan kana da buƙatar sake saka wani abu, misali ka ɗauka kana da wata channel ɗin da kake so ita ma ka tallata ta, ko kuma ya zama cewa kana gudanar da wasu abubuwa, saboda yanzu mutane ba sa zama da channel ɗaya, sai ya zama cewa ka kirkiri wata channel ɗin kana so ka dinga gudanar da wasu abubuwan a ciki, to ita ma zaka iya ɗauko link ɗinta ka saka a nan. Misali kamar yadda kuke gani, sai ka daɗa clicking a wannan gurin da aka rubuta add link, inda zai sake baka wannan akwatin guda biyu, inda bayan ya watso maka wannan akwati, kawai sai ka zo ka rubuta sunan channel ɗin taka. Ka ɗauka misali wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube ita ce muke so mu ɗauko link ɗinta mu saka a wannan gurin, to kawai sai mu zo mu rubuta Kasuwar YouTube kamar yadda kuke gani. To bayan mun rubuta, sai mu je mu shiga cikin channel ɗinmu. Bayan mun shigo cikin channel ɗinmu, za mu je mu wannan gurin, sai mu ɗauko link ɗin wannan channel ɗin tamu mai suna Kasuwar YouTube. Bayan mun ɗauko link ɗin, sai mu zo mu sa shi a cikin wannan akwati ta biyu. To kamar yadda kuke gani, a halin yanzu mu mun riga da mun saka link akalla guda uku. Idan kana da buƙata, zaka iya sa sama da guda uku. Da fari za su baka dama ka saka link ɗaiɗai har guda biyar, wanda daga baya idan channel ɗinka ta girma sosai za su iya ƙara maka, kaga ya zama bakwai ko takwas ko 10, ya dai danganta da yanayin girman channel ɗinka. Bayan ka gama saka link, ma'ana ka gama saka adadin link ɗin da kake so ka saka a nan, to daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta publish, kawai sai kai clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai zai ɗan yi searching da wani lokaci, kawai zaka ga ya watso maka publish, ma'ana ya riga da yayi publishing, yayi saving na setting ɗin da kai, wanda kana kammala wannan shikenan ka gama seta wannan abu da ake kira YouTube contact. Amma waɗannan abubuwan da muka kawo abubuwa ne waɗanda muka yi misali da su. Saboda haka duk abin da kake da shi, ma'ana duk wani link da kake tunanin zaka iya kawowa, ko na website ko na Twitter ko na wani abu dai wanda baka ga mun yi bayanin sa a nan ba, zaka iya ɗaukowa ka saka a cikin wannan guri. Ma'ana zaka iya kawowa link ɗin WhatsApp ɗinka ma ka saka a cikin wannan guri, kuma kai saving, ka ga WhatsApp ɗinka ya hau. Misali kamar yadda kuke gani, kasancewar mu mun riga da mun yi saving, za mu fito mu shiga cikin manhajar YouTube ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, za mu yi searching ɗin wannan channel ɗin, ko kuma in ce za mu shiga cikin wannan channel ɗin kamar yadda kuke gani, inda bayan mun buɗe ta za mu shigo wannan gurin mai suna about, wanda kamar yadda kuke gani ga duka bayanan da muka cike sun bayyana a wannan guri na about ɗin channel ɗin. Saboda haka kai ma ko guda nawa ka sa, idan sun kai guda biyar ɗin ko sun haura guda biyar, kawai zaka gansa a wannan guri. Don haka wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen saita wannan abu mai suna YouTube contact. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.